OWB, ya na ganka da jaka, na zuwa ne?
Abba ɗan Fulani, ai ƙaura ya kama mu a Najeriya, tafiya ne ya kama ni.
Ƙaura kuma?
Sosai ma kuwa.
Ina za ka tafi haka?
Eh to, ni ma dai yanzu ban san ina zan je ba. Ka san me yasa?
A'a.
Ƙasar ma kawai nake so in bari ne gaskiya.
To kai yanzu wani ƙasa ya kamata ka je wanda tafi na wannan Najeriya?
Ga ƙasashe nan da yawa, tun da Najeriya an ce ba za a bar mu mu zauna ba, ba za a bar mu mu rayu ba. An ce ma yanzu zaɓe ma ana so a daina yi, a daina yi don talaka, ana so a hana talaka damar yin zaɓe. Dokar zaɓe na turawa direct na'ura wanda za ta riga kaiwa kai tsaye, an ce ba za a yi amfani da ita ba, sai dai kawai zaɓi. Kaga ko kenan an ci babu adalci a cikin wannan lamari. Ana so a dinga yin zaɓe ne na danniya, na san kai, na kuma fin ƙarfi, wato wanda yake mulki shine zai wuce, wanda kuma yake kan nema watakila sai ya mutu ma bai mulkin ba.
To a wani ƙasa kake ga ya kamata ka je wanda tafi Najeriya?
Ko Nijar ma ba sai in je ba, Alhaji.
Nijar?
Nijar mana ba.
Ka san mun fi su ci gaba.
To yanzu ka saurari, baka saurari labarai ne?
Ina saurari.
Ji ne a rediyo yana faɗa, duk da dai da Turanci yake faɗa, ban gane sosai ba. Yana cewa nan gaba kaɗan Najeriya za ta zamto koma baya cikin ƙasashen da suke Afirka gaba ɗaya na yamma. Ma Afirka ma, nahiyar Afirka gaba ɗaya Najeriya za ta zama koma baya, saboda baka da ‘yancin yin zaɓe, baka da ‘yanci na yin duk wani abin da doka ta baka dama a matsayinka na talaka. Wannan dokar fa ita ce za ta baka dama ka zaɓi wanda kake so kuma ka cire wanda kake so akan mulki. Idan mutum yana maka adalci, amma kaga sun ƙi, wai sun ce lalle. To ka gani, dole mu bar ƙasar nan, dole mu tafi. Kai ma kamata yayi inda hali ka je ka tattaro 'yan gidanku gaba ɗaya, ka zo da iyalanka da matanka, ka zo mu tafi mu ma mu tsallake mu bar musu ƙasar, tunda in ba kowa ƙasar wa za su mulka? Ka gani?
Amma yaushe za ka tafi kenan yanzu? Ko yanzu kana kan hanya kenan?
To me nake da shi dama? Ni duk abin da kake gani gashi nan, kayana dai, ɗan kayana na ɗauko su.
Ya kamata ni ma na je na yi shawari.
To.
In ji ya za a yi a gida.
Ai da kace za ka yi shawari ma har ka sa na ɗan yi wani dariya. Wani shawari kake da shi? Ai ba abin da ya rage maka illa iyaka kawai ka ɗauko kayanka, tsummo karanka guda ɗaya biyu, tunda ka gani wannan shine dai, ga kuma ɗan kayana da ya rage, shikenan ne yanzu sai dai mu sallama da kai.
Ba damuwa, bari in je ni ma zan ɗauko kayan nawa.
A'a, za ka ɗauko ne in jira ka ko kuma ka kuma haɗu a gaba?
A'a, Zan ɗauko.
To shikenan.
Ba damuwa.
Bari in jira ka.